'Yar uwa, idan har ba ki taɓa yin jima'i da mijinki a zaune kina kallonsa yana kallon ki ba, to yau ki gwada masa. Wannan yanayin kwanciyar yana da matuƙar daɗi. Wannan yanayin style ɗin ba wai kullum ki zauna a abu ɗaya ba. Kullum ina faɗa, style ɗaya baya yi. 'Yar uwa, idan kin san kanki, kin san wace ce ki, to dole fa sai kin haɗa style kala-kala wanda za ki kula da mijinki, wanda kuma mijinki zai yi alfahari da ke ko da a cikin mata 1000 ne. To abin da yake mana wahala kenan mata, sai kawai ki zo ke wai kin gaji, ba za ki tsaya ki yi wa mijinki wasa ko ki ɗan canza masa style wanda zai ji daɗi ya san cewar shi ma namiji ne kuma a gidansa ana kula da shi ba. Sai dai kawai wai ke kin yi aiki, yara sun gaji da ke, kin yi waye, kin yi waye, bacci kawai kike buƙata. Sai dai irin macen nan ce da wanda ake cewa cika cika rufi. Wai sai ki ji mace tana wai cika rufi. Wai ita baccinta take, shi kuma yana nan yana aiki. Ni ban taɓa ganin irin wannan abu ba, amma akwai mata da yawa da suke haka. Sai kawai su buɗe ƙafafunsu, su buɗe cinyoyi, wai in ka cika, in ka gama ka rufe. Wannan wane irin abu ne? Shi kaɗai ma kenan ma zai ji daɗin. Ke biki ɗan taɓa shi ba, biki ɗan shocking ɗinsa ba, biki ɗan lallasa shi ba, kin taɓa masa inda yake buƙata a taɓa masa. Ai ta nan ne zai fi jin daɗi ma. Amma kin gwale masa ƙafa kawai ya shiga ciki, ya shige a guje. Alhalin ma farjin naki biki gama gyara shi ba. Kawai sai dai ya shiga kamar ya shiga hanya, ya ji shi kwarara, ba irin ɗan style ɗin nan da zaki canza mai, ba irin ɗan koke-koken nan, ba irin ɗan nishin nan. Irin kina zuga shi kina waye ɗin nan duk babu shi. Sai dai kawai ya ci ya rufe. To ‘yar uwa, idan kina ɗaya daga cikin matan da suke cewa cika rufe, to daga yau kar ki ƙara gaya wa mijinki ki canza mai style. Wannan style ɗin a zaune ake yin sa ke da mijinki. Za ku haɗa kujera ne, one two seater ko two seater haɗe da three seater. In ba ku da kujeran ma, ku samu wani abu dai ɗan dogo wanda za ku zauna a kai, wanda zai gamsar da ku, ki buɗe ƙafafunki ki miƙe su, shi ma ya fuskanto ki ya buɗe ƙafafunki, ki shiga tsakaninsa. In kika shiga tsakaninsa, ki matso kusa da shi, ba a cinyarsa za ki zauna ba, amma dai ya zama kamar kin zauna a cinyarsa ne. Sai ya fito ya matso da ke, ke ma ki matso. To dama kun gama taɓe-taɓen ku, kun gama lashe-lashen ku. To daga nan sai kawai ya matso, azzakarinsa ya riga ya miƙe, dama jira yake kawai ya tafi can hedikwata. Kina zira yana, kina matsowa zai zira miki. A zaunen nan fa ‘yar uwa, za ki daɗa matsowa, shi ma zai matso, to direct zai shiga cikin farjinki. Dama kun yi wasanni, kun zamana kun yi wasanni kin jiƙe, sai dai ta tafi sulub kawai, ba wani ɓata lokaci. To daga nan ‘yar uwata, za ki matsa, shi ma zai matso. To daga nan zai fara zira miki, sai ki ringa matsowa, yana zira miki kina matsowa. To daga nan dama hannayenki za ki yi baya da su, shi ma kuma zai baya da hannayensa ya daddafe ƙasa. To daga nan kawai ƙugunku ne zai ringa aiki, zai ringa tura miki, ke ma kuma kina ɗan taya shi, kina daɗa taya shi turawa. Kina taya shi aikin, ba wai ki bar shi shi kaɗai ba. To a haka kuna yin wannan style ɗin, yana da matuƙar daɗi, yana sa shauƙi. Ba ku san lokacin da dukkaninku za ku yi sharkaf ba kan abin da kuke zaune sai ya jiƙe, don sai kun sa handkerchief kun goge. Wannan yana yi. Don Allah ‘yar uwa, ki ringa canza style. Ki zamo mai canza style a ko da yaushe. Ki daina kwanciya ki ce wai ka cika rufe, ba shi da kyau, ba shi kuma da daɗi.